Lokaci ya riga da ya ƙure, sannan kuma babu wanda ya isa ya fito ya faɗi abin da ya ga dama a shafin social media a matsayinsa na malami, kuma sannan ya faɗi ra'ayin bakin shi, sannan ya alaƙanta wannan abun da cikin addini. Ba za mu yadda ba, sannan kuma ba za mu taɓa amincewa ba, domin lokaci ya riga da ya wuce. Yanzu mun san me abin da muke yi. Kasancewar ka malamin addinin Musulunci wanda kake da mabiya a bayanka, ba hakan na nufin cewa ba ka fito ka faɗi abin da ga dama game da zaluncin da ake yi, kuma sannan kai zaton cewa mutane za su bi ka. A'a, kan mutane yanzu ya waye, mutane sun san me abin da suke yi, ilimi ya yaɗu a ko'ina. Shin ta yaya malami yake da damar bayyana irin wannan kalamai, ya bayyana cewa duk wanda ke da ikon yin zaɓe sannan kuma bai zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba, idan har yana so ya ga cewa game da Allah lafiya, wai shi ne ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu? Sannan ya ƙara da bayyana cewa cikin kalaman shi, dukkan wanda ya zargi Bola Ahmed Tinubu da rashin tsaro a Najeriya, wai bai mai adalci ba. Wannan wani irin magana ne? Tsantsan maganar jahilci ce a cikinta. Sunan wannan malami wai Imam Sadiku Inuwa Zubairu. Wannan shine sunan wannan malami da na kafe muku hoton shi a nan, wanda ya fito faɗi abin da ya ga dama a hirar da aka yi da shi a cikin Mikiya na tashar Mikiya, wanda yake ganin cewa shine daidai a wajen shi, kuma sannan yake ganin cewa a yanzu 'yan arewa za su karɓi wannan abu bayan da aka da an kai mutane ƙarshe. Tashin kayan masarufi, man fetur, rashin tsaro. Wannan shine labarin da BBC suka wallafa a yau. Kimanin mutum 16 ne suka mutu a Benin, za a yi jana'izar su a yau ɗin nan kenan. Wannan fa wai kaɗan ne daga cikin mutanen da suke mutuwa a kullum, sai an mutu saboda matsalar rashin tsaro da Baba Bola Ahmed Tinubu shine wanda ya haifar da ita a cikin Najeriya, kuma ya kasa kawo ƙarshen ta. Yunwa, fatara, talauci, matasa na tattara ina su ina suna barin ƙasar nan saboda matsin rayuwa da kuma wahalar rayuwa da ke faruwa a ƙasar. Da me za a ji? Shin da talaucin da ake fama da shi, ko kuma yunwa, ko kuma dai matsalar rashin tsaro, ko kuma dai gurɓatattun malaman da suke faɗin abin da suka ga dama a shafin social media a ganin cewa ra'ayinsu ne saboda kawai su cika aljihunsu? Sun daina jin tsoron Allah, sun daina amfani da malantar da aka ba su. Mun san da cewa malamai magada annabawa ne, amma ba mu san da cewa malamai na bin 'yan siyasa ba, sun zama karnukan 'yan siyasa. Wasu daga cikin malamai wanda ba sa tsoron Allah, sannan kuma ba su san meye haƙƙin 'yan arewa ba, ba san me haƙƙin mutanensu ba, ba san me haƙƙin waɗanda suke bibiyar su ba, suke jin karatunsu, sannan kuma suke ƙaunar su. Ba cin mutunci ba kuma dai cin zarafin wani malami. Akwai malaman da dama da muke alfahari da su wajen faɗin gaskiya ga gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu da kuma nuna rashin goyon baya ga rashin adalcin da ake mutane. Akwai amma akwai malaman da ba mu alfahari da su kwata-kwata saboda sun koyi su bi gwamnatin da ke zaluntar al'ummarsu, gwamnatin da take zaluntar mabiyansu, gwamnatin da bata damu a zub da jinin musulmi ba. Zub da jinin musulmi guda ɗaya tamkar an kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya. Amma wasu daga cikin malamai hakan bai dame su ba, kuma hakan baya gaban su. Aljihunsu shine abin da ya fi musu. Sun manta da cewa fa in babu nan akwai can, sannan kuma akwai hisabi. Kalaman da ka bayyana sannan aka amfani da su aka zalunci al'umma, ka san da cewa fa kana da wani kamaso a ciki, domin kai ne wanda ka tunzura al'umma suka yi suka zaɓi wannan gwamnati wadda ka ce mai adalci ce, bayan kuma akasin haka ce.